Yana cikin al'adan Allah, in ka gode mashi ya ƙara maka, in ka gode mashi ya ƙara maka, har sai a kai inda Allah zai mai da godiyan kai, kai ma ka zama godiyan. Ma'ana, in godiya ya zama kai, kai ma ka zama godiyan, to za ka ƙare, amma kuma godiyan na nan na ta binka har aljanna. Shi yasa muke roƙon Allah kullum, Allah ya karɓi godiyanmu. In Allah ya karɓi godiyanka, to duk wata matsala ta ƙare. Ba ibada, a duk ibadan da za ka yi, in dai wannan abin ibada ne, to da ya wuce godiya. Ita godiya ana yin ta ta hanya guda biyu: ana yin ta bil lisani, ana yi kuma bil jawarihi. Akwai kuma godiya bil qalbi, ma'ana akwai godiya a zuciya, akwai godiya a harshe, akwai godiya kuma a gaɓoɓi. Akwai godiya a gaɓoɓi. Duk abin da Allah ya yi maka, to ka yi ƙoƙari da wanda kake so, da wanda baka so, da wanda ka mallaka, da wanda baka mallaka ba, ka mai da su godiya ga Allah. Wannan sifa, wannan matsayin da shi ne annabi ya wuce kowa. Wannan abin da na gaya maka, inda ka samu godiya, to magana ya ƙare. Duk halittar Allah, ka gama sallah, ka gama tasbihi, ka gama zikiri, ka gama salati, a halittar Allah in dai an dawo bayan godiya, ba za ka zama irin bayi guda biyu ba. Bayin nan guda biyu kuma, tunda ba za ka zama irinsu ba, shi kuma ɗaya ba zai taɓa zama irin ɗaya ba. Farko, Annabi Nuhu. In dai godiyan Allah ne, a ce a gode ma Allah, to ba irin Annabi Nuhu. Amma godiyan Allah, Annabi Nuhu yana gode mashi ne a lokacin da ya ga abin godiya. Shi yasa Allah ya ce mashi innahu kana abdan shakura. Amma Annabi Muhammadu shi yana gode ma Allah ne bai ga abin godiyan ba tukuna ma yake gode ma Allah. To za su haɗu? Shi bai ga abin godiyan ba, ya riga ya gode. Wannan kuma shi ya ga abin godiyan sannan ya gode. Da Allah ɗaya suke? Yanzu da mutumin da hankali, ka yi haƙuri ba. Yanzu bisa ga misali, kamar zaman nan zan yi mana misali. Yau aka san cewa zaman da muka saba yi na gode ma Allah akan Shehu Tijjani. Domin wannan sunan maulidin nan godiya kawai muke ma Allah. Ba mu isa mu biya Shehu Tijjani abin da ya mana ba. Ba za mu biya Shehu Tijjani ba. Kaga Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, babanka, malaminka, uwarka, ba za ka taɓa biyan su ba. Sai dai ka yi abin da za ka yi na godiya kawai shi kenan. Amma wai ka biya waɗannan guda huɗu, ba za ka taɓa biya ba. Shi yasa Ubangiji ya ce, "Anishkurli wal walidayka." Ka gode mini, ka gode ma iyayenka guda biyu, uwarka da ubanka. To a nan uwanka da ubanka kuma sun ƙunshi biyu. Akwai ubanka ya kawo ka duniya, akwai ubanka ya rene ka, akwai ubanka ya kawo ka duniya, ya rene ka kuma ya tarbiyyance ka. Ka san akwai irin waɗannan iyayen. Shi wannan ubanka ne kawai ya kawo ka duniya. To kawai ya kawo ka duniya, ba dan shi ba ba za ka zo duniya ba. Allah ya ce gode mashi ko da kafiri ne. Kar ka ce, "A'a, babana kafiri ne." Allah ya ce ba ruwanka da wannan. Kai dai ka biya shi haƙƙin bautan ya kawo ka duniya kawai. Kaga nan baya da ubanka ko uwanka za su ce zo durƙusa ƙasa, Allah ya ce durƙusa, su hau, sai su hau, sai su ce ka kai mu nan church wajen ana kiran shi Shehu Abu Yazid al-Bustami radiyallahu.